Dama ba haka yake ba. Yawanci in ka ce za ka yi shawara da mata irin waɗannan ko mutane, inna min azwajikum wa auladikum mene, sai ka yi da gaske, sai ka yi aiki da ilimi, ba aiki da atifa ba. Abin da ya dace ka sani, yi shi. To me ya faru? Kuma da ya dawo ya ce a'a, shi dai yana nan kan bakan shi, yana nan kan bakan shi, ba zai iya rashin gaskiya. Shi kenan sai aka ce ya ci jarabawa. Dama jaraba shi ake, dama jaraba shi ake, ana so a samu amintacce ne da za a iya bashi dukiya ya riƙe. Inda ya biye ba ya je sa hannu ya ce to in kun kawo kaza zan ce kaza ne, shi kenan ya faɗi. Shi ɗabi'ar shaiɗan ziga yake, sai ya kai ka wurin da ya kai ka na ƙarshe sai ya gudu ya banka, sai ka faɗi. Duk tarihin in kuka kalla haka yake, yadda ya zuga mutane wurin yaƙi da manzo Allah sallama sai ya gudu. Inni ara ma la tarawna inni akhafullah. Ya gudu, ba zai iya faɗa da su ba domin ya ga mala'iku na sakkowa. Haka shaiɗan yake. Kai ƙarshen ma al'amari dan a takaita maka, to ga Adam ma da Hawa, me ya musu a aljanna? In kun ci wannan itaciya, shajaratul khuldi ne wa mulkin la yabla, in kun ci za ku dawwama da mulki baya yankewa, ku ci. Ashe ya gaya musu akasi ne. Suna ci, me ya faru? Mulki babu shi kuma dawwama babu shi. Ash-shaytan ya'idukum mene? Haka ɗabi'a shi yake. Can kuma aya, wata aya take ce mana wa ma ya'idukum ash-shaytanu illa gurura. Haka nan ɗabi'a shi take. To a cikin ma a wuta me ya ce? Huɗu ban shaidan. Yawwa, fala talumuni wa lumu anfusakum, ma ana bimusrikikum wa ma antum bimusrikhiya, inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Shi da kanshi ya yi jawabi a wuta, ya ce kada ku zarge shi, ku zargi kawunan. Domin kira ne kawai, fastajabtum li, kira ne kuku amsa. Allah wa'adakum wa'adal haqq, ya muku alƙawarin gaskiya, me kuka yi? Fa akhlaftukum, kuka saba. Shi kuma muku alƙawarin ƙarya, kuka yi me? Kuka gaskata shi. Na haka ya ce kada kowa ya zarge shi. To kaga shaidan ba abin dogaro ba ne, yaudara yake yi. Zai yaudari mutum sai an zo gab sai ya gudu. To ita gaskiya a tsaye take. To shi yasa wannan shi da ya tsaya yayi haƙuri, gashi ya ci jarabawa. Shi yasa duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai ba shi mafita. Ka ji tsoron Allah kawai a komai. Gaskiya ɗaya ce, kar ka murmurɗata, ka tsaya yadda take. To komai daɗewa Allah zai nuna, ba lokacin nan take ba. Mun karanta da ku cikin Bukhari, lokacin Hirakal yana tambaya ga Abu Sufyan bai musulunta ba, waye mafi kusanci ga nasaba ga manzon nan? Yace shine. Yace matso, zan mai tambaya, in ya ƙarya ku ƙaryata min shi. Ya sa mai fassara, tunda shi ba larabci yake ji ba, sarkin Rum ne. Yaya kaza, yaya kaza, yaya kaza, har ya zo yaya kun yi taɓa yaƙan shi? Eh, yaya yaƙi tsakaninku? Yace alharbu bainana sijal, yaƙi tsakanin mu da su yana canji, wata ran mi nasara, wata ran su nasara, yanalu minna wa nalalu minhum, haka nan ake yi. Daga ƙarshe da ya fara bayani sai ya ce haka nan annabawa suke. Kaga hikiman Allah, har a yaƙi ma da annabawa sai ya sanye kasance su ja, ba kaifi ɗaya ba. Duk sanda suka zo kawai su ne za su yi nasara kai tsaye. Wani lokaci za a kakkashe musu mutane kamar yadda aka yi a Uhud. Shikenan sai ya ce to ba su da gaskiya. Hikima ce ta Allah domin ya jarrabu wasu mutane har ya ga wanda suka yi imani da gaskiya. To haka nan ake son mumini ya ba da gaskiya ga Allah a komai, kada wani abu ya girgiza shi duk yadda ya kasance. To nan dai ya ce fattaqillaha wahdahu la sharika lahu wala takhruj.
Fiha wala tuqatil fiha. In ana yaƙi, ana fitina tsakanin musulmi, kar ka fito, kar ka yaƙi, kar ka taimaka, zauna cikin gida, kar ka taimaka. Wala tahawa wala tushay wala tumayi. Kar ka so zuciya ka je ka fada ciki, kar ka ɗauki wata ƙungiya ka ƙungiyantu da ita. Wala tumayil, kar ka karkatu ga wasu jama'a ka ce wannan ni na zaɓa. Dole ne sai ka ɗauki matsayi? Ba dole sai ka ɗauki matsayi ba. Kai dai ka yi ƙoƙari ka ji tsoron Allah, ka guji fitina. Wannan karatu ka shirya mishi a zuci, domin yana iya faruwa da kai kowane lokaci, a ƙaramar matsala ko a matsakaiciya ko a babba. Amma ka tuna karatu abin da yake koya maka, kada ka shiga fitina. Don wasu suna cewa dole in dai ba ka, wasu ne cikin mutanenku na unguwa, in ba ka tare da Ahlul Baiti to kana tare da masu faɗa da su. Amma me suke nufi da kalmar? Mummunan kalma ce. Wai in ba ka cikin Shi'a to kai cikin Nawasib kake. Ina Ahlus Sunna? Wai cikin Nawasib. Nawasib su ne suka yi faɗa da Ahlul Baitin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah ya gaya mana su cikin littafin shi wannan da ake karantawa, Al-Aqidatul Wasitiyya. Su Nawasib banna gare su, su wai suna adawa da jikokin manzo Allah. Wannan ba daidai ba ne. Su kuma Shi'a banna gare su, su kuma suna faɗa ne, wai sun ce su suna kare gidan Annabi sallama. Kana kare gidan manzo Allah kuma duk ka rusa matayen shi, ka rusa su, kana yakan su, ai ba zai yi ba. To kaga kenan ba zai yi a ce wai in ba ka tare da Shi'a kana tare da Nawasib ba. Don haka masu cewa dole ku rabu biyu, ko nan ko can, ba daidai ba ne. Wannan ba gaskiya ba ne. Ahlus Sunna yawanci gudun fitina suke a komai ma, ba yawanci ba, gudun fitina suke. Ba su cikin Shi'a, ba su cikin Nawasib, suna nan tare da juna kafin fitinar ta zo. Kafin fitinar ta zo, yaya al'umma take? To haka suke. Ana karɓan hadisan waɗannan, to haka nan ma suna karɓa, ko ba lokacin fitinan, haka bayan fitinan. Ga maganar Hassan al-Basran nan, ina sha'awan kawo mana ita, wacce take nuna su ahlul ilmi na gane fitina kafin ta zo. Su ku awam na gari sai bayan fitina ta zo ta ci ta tafi suke gane ta. Wallahi a wannan babin muke yawan ma 'yan uwa zancen ku kiyayi waɗansu ashirita, waɗansu kasuka da ake koya muku ɓanna da ta'addanci da kashe-kashen mutane da sunan salafiya. Fitina ce tana nan tafi, yaddansu ko rashin yaddansu, wannan abu ne tabbas. Gara a kuma mutane tambihi su san wannan fitinan in ta zo ba ta wasa ba ce, don ai ta ma zo, wata daga cikinta ta zo. Waye gaya maka wacce za ta zo na gaba ba tafi wannan ba? Me yasa dole a gaya wa mutane tushen aƙida ta Ahlus Sunna ma baran-baran ne ta yi da irin wancan usulin, ba ta da rufe idan koma waye a wancan gefen mai faɗin wancan. Aƙidar ta fi muhimmanci, ita ce ta zaman lafiya, ita ce ta lumana, ita ce ta tsirar da imaninka. Ala ayyi halin dai malam yake ce mana kar ka karkatu ga kowa, wala tuhibbu shay'an min umurihim, kar wani abu ya burge ka cikin al'amuransu. Ana yaƙi, ana fitina, ka ce sai ka karkatu ga wani gefe. A'a, fa innahu yuqal man ahabba fi'ala qaumi khairan kana aw sharran kana kaman amilahu. Domin ana faɗi, ya zamo zance da kowa ya sani, duk wanda yake son aikin wasu mutane na alheri ne shi koko na sharri ne, to kana kaman amilahu, ya kasance kaman wanda ya aikata aikin ne. Waffaqana Allah wa iyyakum limardatihi. Imam al-Barbahari ya ce Allah ya datar da mu da ku ga abubuwan da ya yarda da su. Ba ku ammama ba. Amin. Wannan addu'a ce babba. Allah ya datar da mu da ku ga abubuwan da Allah ya yarda da shi. Kun san yardan Allah fa ya za a siffanta? Wato shine mafi kolin darajar matsayi, Allah ya yarda da kai.
Malamai na mana bayani, yardan Allah ma ta fi aljanna fa. Yarda. Allah ya yarda da kai, ba zai ƙara fushi da kai ba, ma'anan shi kenan. Kai yardajjen shi ne. Allah ka sa mu cikin yardaddunka. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma mene? Massadhumul ba'sa wad-dharra wa zulzilu. Ta yaqulu rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. To ina so ne ku riƙa tuntuɓan nusus kuna tuna. Ba wai kawai Allah ka datar da mu da yaddanka shikenan kawai muna ta bacci muna hutawa cikin yaddan Allah ba. Sai an fito an yi aiki, an haɗu da zilzal, an haɗu da waɗannan abubuwan da kuka faɗi, ba'asa wad-darra, duk sai kun haɗu da su kafin ku kai gari. Dan Allah ne ya faɗi. Shin kuna tsammanin ku shiga aljanna ne kawai ba ku haɗu da cutarwa ba da girgiza? Ai dole ne sai kun haɗu da su kafin ku kai ga nan. Hanyar haka ta gada. Ko kuma yanzu kamar mu ce yanzu hanyar Kano, za ka je Kano ne ba za ka faɗa rami ba a hanya? To sai ka haƙura da zuwa kenan. Hanyar kenan haka take, to dole sai ka shiga. In kana neman aljanna sai ka haɗu da cutarwa dole, ko da a cikin gidanka ne kuwa, ko makwabci, ko ta wani wuri dai, sai ka haɗu da cutarwa. Don haka kar ku sanya fitnatun nasi ka azabillahi abu ya firgita ku, ku samu natsuwa, gabanku cikin natsuwa, domin yawan ambaton Allah shi kaɗai yake taimaka ma mumini duk halin da ya shiga. Kar ya mance da ambaton Allah da yawa. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Zuciya za ta natsu saboda yawan ambaton Allah. Don haka duk dauda da hayaniya da za a yi ba abin da zai dame ka in dai har baka bar ambaton Allah ba. Amma in ka bar ambaton Allah sai ka ruɗe, sai ka gigice. Duk inda ake maganan nasara sai ka ga an nuna maka da ambaton Allah ɗin nan. Wazkurullaha kathiran la'allakum mene? Tuflihuna. Sai kun ambaci Allah da yawa kafin ku samu wannan falahin. Dole harshen ya zama mai yawan ambaton Allah. Ambaton Allah na shari'a fa, ba wanda wasu za su kirkiro ba. Yadda shari'a ta ce ai. Ba abin da motsinka da shari'a ba ta tare maka ta ce yi kaza ba, yi kaza, yi kaza lokaci kaza ba. Kai ko damuwa ka shiga da tunani ko al'amuran yau da kullum, ba sai kai addu'a ba. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazn wal ajzi wal kasli wal bukhli wal jubn wa dhala'i ad-dayn wa ghalabati ar-rijal. Kusan komai na yau da kullum ɗinka yana ciki. Kuma annabi ya koyar da kai wannan. Ya Allah, ina neman tsarinka daga hammu wal hazn, damuwa da ɓacin rai, duk kana nema Allah ya tsare. Kuma annabin shi ya koyar da kai addu'a, na haka addu'a ce mai ƙarfi ingantacciya. Wal ajzi wal kasl, da gazawa da kasala, ka kasa yin abu ko kasala ta kama ka. In shine illar rayuwar mutane, musamman munan arewacin Najeriya da muka zamo kasalallu. Ba ni na faɗa ba ai, tsofaffin Hausawa duk sun faɗi kuma sun yi baitocin waƙa a kai. Ko lokacin da ake neman 'yancin kai, 'yan kudu sun shirya, 'yan arewa ba su shirya ba. Sai aka zo aka yi taro, ya kamata sai an waƙe waɗansu matsaloli da aka gano don a wayar da kan mutane. Ciki akwai wannan kasala ta yadda za a tada su Sa'adu Zungur, su wane ne, har da su Abubakar Ladan da su wannan duk dai mawaƙa Hausa, su Mudi Sipikin, duka aka sa su suke ta waƙe wannan saboda wai a wayar da kan mutane su tashi su yi kuzari. Don haka bi ma'ana ina dan na san ba ku san wannan kalmar, shi yasa ne muku bayanin cewa tsofaffin Hausawa ma sun san haka. Wannan kasala sai an yaƙe ta. Allah ka ba mu himma aliya. Ban ci mai kace ba?
Na'am, addu'a muhimmiya ce. Wal ajzi wal kasl, gazawa da kasala.